Duk al'amarinka ka yadda Allah ne mai yi, ka yadda shi ne mai bayarwa, ka yarda in Allah ya so ka ba za ka tozarta ba, ba za ka walakanta ba. In dai Allah ya so bawa, an gama magana. Sannan kuma ka so Allah, saboda duk duniyan nan, na rantse muku da Allah, ba wanda zai maka gatan da Allah ya riga ya maka. Kalli ni'iman ido kawai da ya baka, gani da kake yi. Yanzu za ka yarda a karɓi ganinka a baka miliyan 100, mutum ya koma bai gani? Da kamar wahala wanda ya san hankali ya karɓi ya yarda da wannan. Ka kalli lafiya da ke jikinka, ka kalli numfashi, kai duk ka tsallake wannan, ka ga yadda Allah ya yi ka musulmi mai yi masa sujada, ya zaɓe ka ka zo ɗakinsa kai masa sujada. Wani fa alade ne, a kwata yake kwana. Wani yanzu yana can yana zagin Allah, yana cewa Allah yana da ɗa. Bai taɓa ma Allah sujada ba, bai taɓa wankan janaba ba, ballantana yayi alola. Kai ko ka zama musulmi? To ka so Allah akan wannan, ka fuskanci Allah da gaske, sannan kuma ka rinka ambatan Allah a kowane irin yanayi. Alƙur'ani yana faɗa cikin suratul Ra'adi, aya ta 28, Allah ta'ala yake cewa su muminai su ne waɗanda Allah ya sa natsuwa a cikin zukatansu ta sanadiyan ambatan Allah. Allah ta'ala ce ku saurara ku ji da kyau, da ambatan Allah ne kaɗai zukata suke samun natsuwa. Don haka ‘yan uwa, ba a samun natsuwa da yalwan ƙirji, ba a samun natsuwa ta gabbai face ta hanyar ambatan Allah.